Aisha.
Ba ni dai da yau tai da cika aiki sun hana Idris zuwa gidan nan. Kuni ko a hanya ma ba na ganin shi.
Shi kenan abin da yake damun ki? Hmm? To ki yi haƙuri. Kin ji ko? Zan yi maganin abin. Ai ban san abin da yake faruwa ba. To tashi ki je ki sallah. In dai dan maganar Idris ne, to ki sa ranki a inuwa.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bala, ana zaune ne?
Hajiya. Nan da isowa ne.
San da wuta.
Nan da isowa.
Ina kwana?
Lafiya lau. Lafiya kalau. Ina gajiya ne?
Ya aiki, ya hidima?
Alhamdulillah, ya Alhaji lafiya?
Lafiya kalau.
To madalla. Yanzu kike tafi?
Eh, yanzu nake tafi.
Ishe ko dai lafiya?
Lafiya kalau, yana gaida ku dai.
Ina nan kalau ko?
Eh, lafiya kalau.
Ya harkar kasuwa?
To, alhamdulillah.
To madalla ne. Madalla.
Mala, ai gaskiya muna ganin falala cikin wannan al'amari gaskiya wallahi.
To babu
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Wannan roƙon Allah gaskiya mun gode mashi.
To ai dama mutane ne suke shirman su. Ai ba wanda za ka kai wa kukanka idan ba Allah ba. Shi yasa annabi yake cewa addu'a'u mukhul ibada. Ita addu'a ita ce ɓargon ibada.
Haka ne.
Kuma akwai wata ruwa da take cewa addu'a'u huwal ibada. Addu'a ita ce ibada. Ba wanda ya kamata ka gaya damuwa ka sai Allah. Ka gaya kai addu'a shine sai ya baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, ya baka gata bai gaji ba.
Ai gaskiya malam, alhamdulillah. Dan shi Alhaji kaga yanzu zaune muke lafiya kalau tare da shi.
Haka.
Kuma duk abin da zai bai fi ƙarfin shi ba gwargwado wanda duk nace ina so. Allah ya duniya domin annabi insha Allah take za ka ga an shi. To amma dai malam akwai ɗan wani hanzari ba gudu ba.
Haka ne. Menene?
To akwai shi ita wannan yarinya.
To yarinya wajen?
Eh. To kaga dai tana da mai abin nan saurayi wanda yake yana son ta. Amma shi Alhaji ya riga ya kafe. Ya kafe da cewa shi Allah dole kawai sai wanda ya zaba. Kuma kaga ai wannan zamani ba haka ba ne. Kamata kawai a bar yarinya. Malam, da Allah ya taimaka mana da wannan.
To kinga. Wannan ba abin damuwa. Na farko dai wannan kuskure ne, kin san manya yadda suke. Kamata a ce yarinyar nan an ƙyale ta ta zaɓa ta darje. Ba a cewa shi zai zaɓan mata ba. Kin san yadda manya suke zama da su sai haƙuri. Ga girma ga kuɗi. To amma wannan ba wani abu ne, mu za mu gaya wa Allah komai zai zo daidai, zai zama daidai. Kar ki damu. Yawa za mu yi addu'a.
Mun gode.
Yawa za mu yi addu'a. Eh, babu wani abu. Eh, babu komai. Babu komai.
To malam, ni zan tafi.
To zo ka lafiya hajiya. Madalla. A gaisa shi. Eh, madalla. Madalla.
Kai.
Yare.
Ba sallama ba komai, ko an ne ka zo ka tara ai ka ce salamu alaikum.
Ka san ko ni waye?
Kai waye waye kai? Dan waye kai?
Kar kai nisa malam.
Na ce dan waye kai?
Kar kai A kai kaga.
Kai uban waye?
Kar abin da ka nisa.
Kabran dalla. Dalla ka
To gidan gurin mai gidan na zo.
Mun gurin mai gida ka zo za ka shige kai tsaye. Saboda ka tarar da kare a nan. Ko? Kare ne a nan.
To in magana ke san ai ba ka kamata ka tare ni kai ba. Kawai sai ka fusgo ni baya ka.
Na ka ci ban sau mamari ba.
inda ka Kai ni da kamara.
Kwarai kwa.
Ni da kamara.
Wallahi sai in gaura mamari.
Kowaye kai baka saka bare ni ba. Ina gaya maka ba a hankali.
Ayyo, ayyo.
Gidan ku ne na gurin? Gidan ku ne? Ku kawai da an ɗauki ka yi tsaro. Mu da iyayen tsaro in baka sani ba.
Me tsaro?
Ka tambayi tarihi na gadi.
Oh.
Mu ne iyayen tsaro.
Kai shugaban mai gadi ne?
Ba shi ba ne.
Ni nan shugaban ma'aikata ne.
To ba wace kai waye ne kai tukuna nan? Me sunanka? Me sunanka?
Ni.
Eh.
Kana so ka sani.
Ina son san sunanka.
Ko?
Eh, waye kai? Ina son sunanka.
Kana son ka sani.
Kai waye kai? Ina son sunanka.
Ka sani ba na faɗa sunana a banza.
To.
Sai da sadaki.
To.
Kana son ka sani.
Ina son sunanka.
Ko?
Ina son sunanka, ko waye kai. Ina son sunanka, ko waye kai. Ina son sunanka dan yanka.
Ba hankali.
Wai kai ne gidan ku ne? Gidan ku ne da gurin? Gidan ku ne da gurin?
Kai, ana aka haife ka?
Kai, Dakata cika aiki.
Na ce ana aka haife ka.
Dakata cika aiki. Menene wannan din?
Ka san shi ne?
Ban san shi ba. Ni ba kai da kai na kake.
Malam.
Da Allah juya.
Ku bani shiga gidan nan.
Juya.
Wani gidan?
Juya.
Gidan dan waye gurin nan.
Ina?
Wallahi ba ku isa ba.
Wa?
Ba ku isa ba idan jinan ku.
Wa kai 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 kai. Za ka ci kwal ubanka. Alkuran. Yanzu zan yi maganin ka. Eh, kai din, kai din.
Kun san ko ni waye? Kun san ko ni waye?
Waye kai din?
Kun san ko ni waye? Gafara.
Banza ne kai. Banza ne kai. Waye kai? Banza ne. Kace dan gidan uban waye kai?
Au, so kuke a saki abin a maimaita?
Eh, dan gidan uban waye kai?
Allah ko?
Allah.
Kai, kai, zo nan.
Kai. Tale shi shage a alhajin yana ciki.
Ka tsaya kai ta ni ne kibar ka, Allah bai sai shiga ba.
Ya cika aiki, ina ruwana ni kan aikin ka ne fa na taimaka.
Gafaran.
Gafaran da Allah.
To. Je ka kara biyu. A'a, yanzu na tsohon kai gama buga buga.
To, ya ga kai. Wallahi sai sa a sallame ka alquran.
A'a, kai.
Yawa na sani.
Na sani.
Gafara dan
Ka gaji tabuwa, je ka.
Eh, gafara. Gafara mana. Ka gafara nan ka Ka goge mai fenti.
Gafara. Na gafara. Wallahi tallahi kamar ku ɗaya da tsohon ka.
Eh, Don kama da tsohon ma kake sani.
Billahi lazi. Wallahi tallahi kamar ku ɗaya da tsohon ka. Ga gora, ga gora.
Dattijo, Ya gari?
A lafiya da Lafiya da
Ya
Sannu sannu.
Hanya?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Madalla.
Allah.
Don Allah tambaya nake, ai ku na nan ne ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To madalla. Don Allah wani yaro nake tambaya, Amadudu.
Amadudu.
Amadudu. Yaro nan na nan wajejen gafasa nan.
To.
Eh.
Amadudu, kai wai Amadudu.
Wani ɗan tsantsa ma haka mai ɗan ƙaramin kai.
Amadudu kuwa?
Matashi.
Ana haka dai in dai nan garin ne.
Yana da 'yar wata mota makuba makuba.
Kai ba Amadudu ba dai. Alhaji Ahmadu.
Yawwa.
To shi ɗin.
Eh. Alhaji Ahmadu, to ka sa abin da za ka yi?
An yi haka.
Daga nan gidan da nisa.
To.
Idan ka je za ka ga wani kango.
Eh.
To bayansa da wani gida yana nan kyakkyawa.
To.
Wannan gidan shine gidan Amadudu.
To. To madalla.
Idan ma ko baka samu ba, ka zaga ka biyo ta mahauta.
Eh. To.
Idan ka je ni ka tambayi wa'annan yara masu fiɗa.
To.
Eh.
To.
Eh.
To madalla.
Eh, ko kuma ka tambayi wannan mai tuku ba.
Eh, to madalla. Madalla.
Eh, ka fita nan ɗin ko ka fita nan duk ma da inda ka fita za ka kulle.
Madalla.
Eh.
Madalla.
To ka lafiya.
A sha Allah.
Ka je nan gidan tukubar.
Eh.
Sai ka tambaya. Yaro ko ya yake?
To.
Ka tambaya.
To.
Ya san gidan.
Alhaji wa ma Alhaji wa kuke ce da shi nan?
Alhaji Amadu.
Ai Alhaji Ahmadu.
Alhaji Ahmadu.
Eh. Alhaji Ahmadu.
Eh. Yawwa.
Eh.
Ka je nan sai ka tambaya.
To shikenan.
Domin mutum ne fitacce.
Eh, to shikenan, kai abu yayi daɗi.
Ko kuma ka ce a nuna ma gida Alhaji mai kayan wuta.
To.
Ko Alhaji Ahmadun dai.
To shikenan.
Duk wanda ka tambaya an dai ka je nan komai
Kai madalla madalla madalla. Don Allah ya sunan ku saboda gaba.
Ni suwana Dangana.
Dangana ko? To madalla.
Ni kuma ka ce malam bawa mai kanwa.
Bawa mai kanwa ko? Eh, to madalla. Madalla. Ni kuma sha rubutu sunana. Eh, amma kuma an fi sani na da wanzan can a garin namu. Eh, to madalla, madalla mai kanwa ko? Eh, to madalla dangana madalla.
Madalla. Dangana zo mu ƙara sakar wannan bayan Allah su tahi.
Ka san irin wannan mutanen.
Na gaji. Lafiya. Ya gajiyar tafiya?
Ai gajiya alhamdulillah.
Kun sha fama. Kun sha fama.
A. Ai banda ma Allah ya sa muna tsakiyar wato yaƙin nan. Ka san mu ne a Najeriya.
Gaskiya ne.
Ban san za a mai da ni ba. Ban san za a mai da ni ba. Allah ya da ba za mu gana.
Gaskiya ne.
Muna tafiya Allah da ikonsa a cikin jirgin ruwa.
Ka san akwai jirgin da ke tafiya ƙarƙashin ruwa. Shine ya hudo ya fasa. Suka fasa jirgin mai kamun tsaye a ƙasa.
Abokan gaba.
Abokan gaba mana. Jama'ar ba aka suka taɓa mutuwa. To ni Allah da ikonsa ƙoƙari da hazaƙa irin tawa. Sai in dafa jela wani kifi shine kana bakin gaji. Ƙwarai ba ta dafa. Ai mun sha wahala matuƙa.
Gaskiya ne.
To shine da na fito shine ainihin shugaban namu sai ce in to gida ne dan hutu.
Gaskiya ne.
Eh, in huta saboda ruwa shi kunne na.
Eh.
Dan can sai da aka tada aka dinga sa abun irin busar begin ɗin nan. Aka ta hura Eh.
A kunnan? Wato ka san da abin da ya fara ya fi bani mamaki ne?
A.
Yanda ka ce ka dafe jilar kifin nan ya kai ka gaba.
Laizo.
Baiwa ce wannan?
Ai na zaka yi mamaki. Ai irin na ya ɓaci jikina santsi yake yi. Santsi kamar sabulu. Zurf zurf haka nake yi. Wato akwai manya-manyan kifin da ake dafawa a Akwai a ciki.
Eh. Ake ne?
Ake dafawa kai ga har gaci. Ai wasa muke da su ai. Ka san a soja sai an koya maka wasa da kifi. Dole.
Lallai a ce sojan marmari daga nesa.
Habbawa.
In an shiga hukuma ce ba karama ba.
Yaya?
Allah.
To.
Hajiya kin fito?
Eh. Ya?
Ai ya aka yi?
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Na gaji.
Ya iya.
Ya gajiya tafiya.
Alhaji an gode maka. Wannan takardar yarinya ce. Wata kakar mu. Da ta kalle ta sai ce yar matan bura saboda tsabacin dumami. Wannan shi ke yarinya wannan.
Kai yayi.
Wallahi. Wallahi Alhaji an gode maka. Ai kai aure a zauna lafiya ma ai alheri ne.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin da Rasulullahi.
Amma akwai wani abu da ya bata min rezon da ne.
Menene?
Da dai gidan nan ba haka yake ba. Yanzu kamar ni da na zo gidan nan, na san ba da shamaki a gidan nan. Amma a ajiye wasu gogaggun shegu su riƙa cin mutuncin mutane. Ɗaya ma har da sa kafa yi bal da jakata wannan dogo a cikinsu isa yi bal da ida ke gefen jakata, amma sai na haƙura. To ba bari ne ba, zan ɗaukar sa al'amarin don kusanci mutunci na. In gama yaƙi na kaf in zo samu wani busasshen ɗan wofi ci zai ɗaga mu hankali, ba za ta yi ba.
Ana ƙofar gidan?
A wani ƙofar gida mana.
Alhaji kaji, amma ka dai san ba su kyauta ba tunda sun riga sun san cewa yayana ne wannan uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma duk sun san duk wanda ya shigo wanda zai zo gidan nan sun san sai da alaƙa zai zo gidan nan. Amma ya za su yi mashi haka?
Duk wannan abu da ya faru dan Allah ka haƙuri. Ka san wato nakan sa su tsananta ne saboda mugun iri. Don waɗansu mutanen mugwaye ne. Ka gani kuma za su iya manta da kai. Shekara nawa
Amma dai sun san shi Alhaji.
Ba komai. Zan dai wasu ɗan faɗa kaɗan, ka san in na bari saboda ginshiƙin allurar da aka yi mana. In aka ɓata mana rai bai wani abu ba.
Gaskiya ne.
Sai mutum ya lalace a sauƙi.
Gaskiya.
Eh, amma zan ɗan dai wasu ɗan faɗa ne haka.
To yawwa yawwa.
Wani zai yi wanka.
Yawwa ya yake.
Yanzu zan wanka.
To.
Eh.
Madalla.
Wala an sami wannan. A ɗan dafa mu ɗan.
Akwai ruwan zafi suna nan.
Eh, ɗan a ai ba wanka da ruwan zafi.
Ba ka wanka da ruwan zafi?
Eh, inda a samu kankara a sa. Ai na saba. Da yake ko ba da kiyaye ba. Eh, ba a samu kankara ciki.
To ka buɗe firiji ɗin nan akwai. Akwai kankara tana nan. To Alhaji ka san ai ba su kyauta ba, wannan fa yayana ne uwa ɗaya uba ɗaya. Amma zai zo su zo su mishi walaƙanci.
To yanzu nan za mu gama da shi.
To ni fa ka san lokacin da ka zo da fa na tsane ka wallahi. Na tsane ka.
Na sani.
Na tsane ka. Ba ma yi lokacin da ka zo ka same ni ɗin nan.
Oh. Cika aiki sannunku.
Yawwa. Daman kai labai ne?
Ai wallahi wallahi sani.
Wancan karan an cika aiki a kaina. Wannan karan kuma ni kuma yanzu zan cika nawa aikin. Yau gaba ɗayan ku za ku ci bantan ubanku saboda abin da kuka yi min. Kuka ci mutunci. Ka shiru ka shiru ka saki buɗe baki sai na shige ka da mari.
To.
Labai.
Labai.
Au to na maza bai ma yalla bai ma wata bai ko? Au to.
Kan sa ai da civilian da da mai mulki ai da farar hula ai ba zai zo ɗaya ba ina.
Kai.
Da civilian.
Miyagun banza miyagun wofi. Wannan kalan abin da kuka yi min sai na nuna muku kuskure kuka yi. Kuma ba wani farar hula da zai ɗaga wa Mai koren kaki iri na hankali.
Wallahi tallahi ba mu san soja ne kai ba wallahi, kuma cikin rashin sani ne labai, ai addu'a, ai mana afuwa. Labai, labai.
To ma ina magana ka kawai ka kalli nan ko wato wofi ina magana. Ka kalli nan. Kai, duba baki kaje kare baka haƙuri. Malam.
Eh.
Tashi, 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 tashi. Mi ke tsaye. Ko samu da kai.
Ah ah ah
Au, au, ka tafi ko? Ka ya ka banza. Wallahi ya ka wani
Wayo la wayo wayo wayo.
Allah yau to ba.
Yalla bai, yalla bai, yalla bai, yalla bai, dan Muhammad Rasulullahi. Shi kana la ilaha illallah. La ilaha la ilaha yalla bai, yalla bai, dan Allah wallahi tallahi. Wayo la wayo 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 la wayo la jama'a, ajiya, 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 ajiya.
Ya aka haka yau sai.
Ajiya.
Kai.
Wayo
Yau sai.
Wayo wayo.
Me haɗa kan soja?
Wayo.
Me haɗa kan soja?
La la kai mai.
Me faru?
Kai mai.
Me faru?
Wayo la wallahi la.
Ina kai na soja?
Wannan mutumin lokacin da mutum nan ba irin abin da mutum
Ba ni ba ne, ba ni ba ne.
Saurara, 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 me faru? Me faru?
Suka zage ni. Na zo a matsayin nan.
Eh.
Dan wani na zagu dan wani.
Alhaji?
Eh. Suka mun wulaƙanci. Suka dake suka dake suka mun zagi na.
Allah yo Allah.
Ya ai tsohon soja tun daga yaron Alhaji ne ai ya zama naka. Ina kai ina wannan?
Alhaji ya faɗa min alƙalmar ya faɗa min alƙalmar mama.
Wancan, wancan, wancan.
Ya faɗa min alƙalmar matsar mama ta bace Alhaji.
Ina Alhaji yanzu?
Alhaji ba nan.
To mu je gida, mu je a kai ka.
Alhaji ya fita.
Ina Hajiya tana
Alhaji ya fita. Ni ba zan koma gidan nan zama sai Alhaji ya dawo.
Tsohon soja haka?
Wallahi tallahi ya
Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Don Allah ya haƙuri.
Kai kuma wannan dan banza mai ruwan marasa lafiya nan ka dawo ka ci sai na kai maka karkari.
Ina ina cika aikin?
Dan mutum
Ina cika aiki?
Allah ko? Dan mutum ka tsaya ka wanda ka tsaya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba dan uwana nan ka haɗa mana gaba ɗaya.
Mu je asibiti, mu je asibiti. Ina kai ciwo?
Alhaji.
Ina kai ciwo?
Shi fa wannan fa ba dangin ya ba na.
A'a,
Da akwai, da akwai, da akwai, da akwai.
Magana ya haƙuri, ya haƙuri. Don Allah ka haƙuri. Shiga gida, shiga gida. Shiga, shiga ba komai.
Wallahi ya bar gidan Ya bar gidan
To shi kenan. Mu je asibiti.
Alhaji wallahi tallahi wannan
Me yasa ina kai allura asibiti, allura soja?
Ban san soja ba.
Allura soja.
Nan muka yi mai wulaƙanci muka ana shiga wai ashe wai wan matar Alhaji ne.
Ba hankali ne da su ba. Dama dan walaji ne?
Eh a'a, shi kawai kaɗan kaɗan miya wai an auri kanwarsa kuma shi ne kawai dan ya dawo daga yaƙin soja ya zo kuma ya tare a cikin gida.
Wan hajiya ne?
Eh.
Me haɗa ku to?
Oho. Kaji yake fuska ya kace barin duwawu ya zai dinga watan da ni dinga wata da ni.
Ya haƙuri.
Kidan gaji yan wai da diya gurin.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, mu je asibiti.
Wallahi ta ka kirki
Mu je asibiti a duba, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kai da naka he ka rasa ina yake. Yanzu nan ne gidan Amadu da ɗayan cin kwa. To zadi yaro yaka yaka yaka. Ai ba a baka hakan nan. An hana ku karɓa? To an gode kaji? An gode. Ya sunanka?
Sunana Gali.
To Allah raya ka mu sha biki Gali. Allah raya ka mu sha biki. Oh, ga ku an ci sa'a motar tasa tana nan. Gaishe ka samari. Amadu ne na ciki? Ya, ba nan ne gidan Amadu ba ne ne? Alhaji Amadu?
A'a, da ba.
Kai, yaro, ko ba babba ne a garinku?
Babu. In dai kai tsaye ne za a shiga. Gangara. Gangara na ce.
Na ce sannu. Ko?
A ba fa gidan Ko gidan dangan kara ne ai kai sallama.
Kai ya kake gana ne kamar rago? Yaro.
Kai. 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 Kai.
La ilaha illallah.
Baba ne, baba ne, baban Alhaji ne, baban mai gidan ne, baban Ka ji ka ɗauko mai gadi zai kashe mana
Ajali ne kawai. Ashe ni ajalin a nan. Ashe ni ajalin a nan.
Waye?
Dama ce ko
Wayo baba. Don wannan da zan yi.
Ashe ni
Sai na ga kawai ya taka makogwaro.
Na ɗauka mama.
Wayo Allah. Wayo baba. Baba. Sai asibitin masha. Baba.
Ba Alhaji, irin wannan bayani za ka yi.
Allah da.
Wani irin bayani dan ubanka kai gidan ku ba tsoho.
Ka san cika aiki.
Gidan ku ba tsoho dan ubanka.
A nemo mun ruwa mai ɗan sanyi sanyi.
Sannu baba. A kai shi ban ɗaki Kai shi ban ɗaki.
Ya fasa ma baki.
Kai shi ban ɗaki fitsari yake ji. Wayo Allah Allah wayo. Da an yi asara Ali, Ahmad, an yi asara haihuwa. Ka je ka ɗauko basamu dan ƙato. Ya zo idan na tsohon mu zai karya masa makogaro. Wannan abu Allah ya isa ba mu yafe ba. Tsakanin mu da kai, wayo Allah na, wayo wayo, an taka uban mu.
Dan Allah kai haƙuri da ya.
Kawun baka tsine masa ba.
Dan Allah.
Wallahi sai na zuga shi ya tsine ma alƙur'an kuwa.
Dan Allah kai haƙuri.
Wani ina gaya ma.
Wannan magana dai ta ƙare.
To ka sallame shi daga aiki.
Tafiya zai yi.
Ka sallame shi.
Wallahi tafiya zai yi.
Yaro.
Wallahi tafiya zai yi.
Zaka ta zo.
Ina yake shi mai duka na?
Kyale shi.
Kai ne.
Kyale shi baba.
Kai ne kake duka na yaro, kana shan ƙwaya ne?
Bar gidan zai.
Kake nema ka karya ni, kai mun biyu biyu. Ka karya ni kuma ka cire mun
Ba za mu sallame shi yanzu, korarsa za a yi daga aiki.
To don Allah kore shi.
Je ka, je ka, je ka. Ahmadu, Allah ya tsine ma, Allah ya tsine ma albarka. Kai ke tsinan ne, yau ki kai kuɗin. Suna karkake da mutane suna dukan tsohon mu, yaro ka cuce mu. Yaro sallama ka ta zo. In wata ya cika ya cika, amma bai cika ba ya cika, tafiya ta zo ta yaro, a sallame shi, ka shigo kuma ka ci ubanka.
Alhaji. Ashe baka da mutunci, mahaukaci ne kai, wannan bai haife ka ba, ko gadi hauka ne. Ka samu tsohon na ka take shi, za ka kashe shi. Yanzu inda ba wa kowa a gidan shi kenan, in ka yi sanadin tafiyarsa lahira kenan.
Yanzu dai cika min kuɗi na kawai tun da dai.
Ba kai ka fita daga idanuna. Yau tai.
Alhaji. Alhaji, Alhaji.
Ina kunshin kayan cika aiki?
Cika aiki?
Eh.
Yo dama nan yake kwanciya fa da shi.
To.
Idan yake kwanciya da shi kuma nan kula suka ɗauke shi.
To magana ta ƙare.
Mafafan na jin fa ƙirjinsa fa ya taka mai a wazin.
To ka bar wajen nan.
Wallahi ya taka mai a wazin ƙirji.
Na sallame ka.
Wallahi.
Kada ƙara ganin ka ƙofar
Ba komai. Kai, kai, idan ya dakata, ya dakata Alhaji.
Shage matsiyaci.
Ya ka kore shi Alhaji. Shege ban narke shi ba. In kai dan iskan ƙauye ne ka dana in ka isa dan ubanka. Kai Alhaji, ka sa kai ka saka min nama Alhaji. Kai. Ayyo Allah na. Ka saka min nama Alhaji.
Ya ba ki kika janye ba. Wallahi wallahi ba zan san wani sauran ra'ayi akan wannan maganar da na gaya miki. Kuma na riga da na gaya inna. Ta sanar da baba.
A Idris, kar ka ji komai a zuciyarka. Komai kawai in dai ta ɓangare na ne, komai everything is normal.
Allah.
Wallahi.
Wallahi hakkin sa na ji daɗi Aisha. Sa na ji wani sanyi a raina. Kuma in gaya miki ko baba da Alhaji sun gama komai. In ce dama an ce ya rage gana ya rage daga gare mu. Ni kuma kin ga dama ni da ke mun riga da mun amince wa juna, ni dai ko yanzu fata na ga kin zama matata nan ganki a ɗaki na. Wannan rana farin ciki ba abin da zan iya haɗa wannan rana da shi sai ranar da aka ce yau na waye gari na gani a aljanna. Aisha baki ta komai ba.
To Hajiya, sai na zo.
Sai yanzu ya gama sai ta ɓangare na ne ka ji wani abu.
Aisha Allah sarki. Aisha ke.
An yi wallahi kar ka ji komai a ran.
Allah.
Mara kunya mara jin magana. Da kai da ubanka na fi ƙarfinku. Aisha, wannan karen kika kawo mana akan na kawaye shi?
Baffa masoyina ne, ni ba kare ba ne a wurina.
To ni a waje na kare ne, a wajen ubanki kare ne, a wajen uwarki kare ne. Ce nan ne sarkin naci.
Ya fa ya haƙuri.
Shegen yaro. Kin da wanda zaki kawo mana sai wannan yaro mai kama da shafi mulera. Ta shige shiga ciki ko ranki ya ɓaci. Ta shige shiga ciki. Ja'ira. Ba ke ba ki. Kai, na sake ganin ka a nan gidan sai an maka ihun barawo. Ashe tsinanne ne kai? Dan marasa mutunci? Har da zuwa a zauna akan kujera ko? An saba da Da gidan ƙasa ko? An saba da gidan ƙasa ko? An saba da gidan ƙasa. To tashi ka fice.
Allah baka haƙuri.
Ina tsiya ina irin gidan Nuhu mai sunkuye. To wallahi da kai da cinnakan ubanka da kakan naku Nuhu mai sunkuye na fi ƙarfin ku. Tijjani ma ya buga ya banni. Sakarai malalaci. Ke kuma wallahi ba za ki aure ki ba in dai ina nan da rai. Sai yayin da ƙarfi na ya ƙare. Ha kawai a gayyato mana talauci, Allah ya rufa mana asiri.
Gaishe ka nake na yi maka lale iye rambaɗa. Gaishe ka nake na yi maka lale iye rambaɗa.
Gaishe ki nake na yi miki lale iye rambaɗa.
Allahu gwani na ɗaya, kai ne ka yo duniya, ka samin so zuciya, da masoyi ƙwaya ɗaya lale iye rambaɗa.
Ƙaunar ki tana zuciya, dan ba kya yin fariya. Dukkan matan duniya, ni ke na gani na yi niyya lale iye rambaɗa.
Masoyi na gaya maka, a guri na ka ɗaukaka, kai na duka na bar maka, ba mai cewa ya haka lale iye rambaɗa.
Mai kyawun gurbin ido, fara ta su ƙwayar ido, mai kyau na diresin ado, kin fi mata tsarin ado lale iye rambaɗa.
Gaishe ka nake na yi maka lale iye rambaɗa.
Gaishe ki nake na yi miki lale iye rambaɗa.
Annuri mai haskaka, fuska da jiki na duka, na baka dukan sirrika, ka zama turmi sha daka lale iye rambaɗa.
Ƙaunar ciki kina rize, ƙaunar ki ciki na nize, a cikin loko na matse, jijiya ta har ta katse, ki taho kadda na hargitse lale iye rambada.
Ka mallake min ruhina, a gare ka nake bayyana, duka sirri na kashina, daga manya har ƙanana lale iye rambaɗa.
Kin yarda da ni na sani, dan ba kya ɓoye mini, sirri ko ɗan ƙanƙani, duka kin nunan na sani lale iye rambada.
Allah na gode maka, dan raina ya haskaka, kuma roƙon da nake maka, a gare mu ka sa ɗaukaka lale iye rambaɗa.
Gaishe ki nake na yi miki,
Lale iye rambaɗa.
Gaishe ki nake na yi miki,
Lale iye rambaɗa. Gaishe ka nake na yi maka.
Lale iye rambada, gaishe ki nake na yi miki.
Lale iye rambaɗa, gaishe ka nake na yi maka. Lale iye rambaɗa, gaishe ka nake na yi maka. Lale iye rambaɗa.
Gaskiya baba, ni gaskiya abin gaskiya ya ishe ni. Kin ga irin rashin mutuncin da suka yi min kuwa? Wannan yaron baban nasu duka zagi ta inda ya shiga ba ta yake fita ba, har ya sunan kakana mahaifinsu baba. Akwai wani babanta ma bakwai na, wallahi har duka na yi rana. Ina ce mata kan mu shiga falon gidansu, ni ina tsoro, ta ce mu shiga. Suka iya dinga duka na da zagi.
Kai Idris, Kaga ina faɗa maka, kaga da aure da mutuwa duka nufi ne na Ubangiji.
Na'am baba.
Tun ran gini tun ran zane. Wannan ya idan dai Allah ya riga ya tsaga cewa matarka ce, wallahi tala duk abin da za a yi ba zai hana ka auren matan nan ba. Tanda kuma na duk abin da ake maka, duk cin kashin da ake maka, tanda shi ba alhajin ma'aifin yarinya ne yake maka ba, ai wannan duk ta kwana gidan sauƙi. Ni dai gargaɗi na ɗaya da zan faɗa maka, dan Allah da Annabi, ka san ko yaran zamani ne, dan Allah ka je ka nuna masa halin yaran taka. Ka riƙa girmama shi tsakani da Allah, inda ka san zaka girmama ma'aifinka, haka zaka girmama ma'aifinta, dan da ita ma iyar tana son ka. Kana
Na gode baba, na ji, kuma Allah da zan yi amfani da abin da kika ce. Amma sai ne damuwa ta ɗaya ne, wannan masu gadin wallahi tsoron su nake baba, dan sun canza ƙara gani na ƙofar gidan wallahi sai sun la'anta ni. Sai dai ko a taimaka min da addu'a Allah za a mana abin da ya fi alheri. Baba gara ma ɗaya baba sai ɗin nan, amma akan wannan cika aikin.
Ni wannan masu gadi ma da kake faɗa, amma alaikum salam. Wannan masu gadi tunda dai ba dai gadi gidan aljanna ba ne ba.
Gadin mene, gadin mene? Ban ajiye sisi ba, riƙa mun maganar masu gadi.
Inda zuwa mai gida.
Wanda kike gadi?
Wanda zuwa baba.
Yawwa.
Ya hanya.
Gadin mai ake magana, ban ajiye sisi ba sai maganar gadi ake mun.
Mai gida, wani magana ne na hada ni da ɗana, ka san ko ɗa da ma'aifi kuma dole ne su riƙa shawara. Wata magana ce da muke shawarta. Gidan Alhaji yaron nan masu gadin gidan wasu sun takura masa, ba sa son su gan shi. Ko inuwa sai ya gifta sai kaga suna neman su hallaka min da a dalilin me?
Alhaji zai bashi yarinya ko masu gadi ne za su bashi? Ni abin da nake so da ke da yaron nan gaba ɗaya kan wannan al'amari, ku tada hankali, ku tare hankalin ku gu ɗaya. Nufi ne fa na Ubangiji, ke riga kin san wannan, sai dai ki gaya wani. Kuma mutumin nan tunda dai a dattijawa masu kuɗi dai attajirai masu kyautata al'umma za a sa shi a lissafi. Ko ɗarba na ji a wannan al'amari. Maganar wasu da yake zuwa ita rasa a gida Ban ce ije yi musu rashin kunya ba. Ba za su isa su hana ba kuma ba su isa su sa a yi ba. Kuma ba ma wannan ba. Na ga gaba ɗaya ma in ma za a samu matsala a auren ma shi zai zawo ne ma yake mai da kansa nasara. Ba a hana ka sai ƴar taguwar ku ta zamani ba, amma kin ga yaron nan yanzu wata hula ana sallah. Kunya ba a kan ka da wannan hula a riƙa ɗan gidan cin naka ne wannan ana nuna ka da mutunci na da komai a idan jama'a. Ba haka muka taso ba. Ni nan da ka gani tun ina ƙarami duk gidan mu haka muka taso, mun san darajar hula. Tun kan abu a karatanta mana muna je mun taso tarbiyya da kashi kuma gida ba hula. Ba faɗa ka za a yi da faɗa ko abokinka ne ya ɗauka sai ka je ka karɓo ta ka saka.
Ba haka ba ne ba baba, hular ta ne sai da
To da sai da sai ka je ka siyo wannan ko kuɗi ka sa ka saya ko?
A'a, ba ta bace.
To ka mayar masa. Ka mayar masa ko ta waye.
Kawai sai haka.
To sai ka dawo.
Ni ƙananan kayan nan ma don Allah tun da ina da ƴan dogayen taguwoyinsa ki riƙe masa faɗa ya riƙa sa ƴan dogayen taguwoyi.
A'a, mai gida. Sha'anin duniya ta baki kiɗi ta ba karatu ake yi. Shi kenan kullum ya ta sa manyan tagoyi, kai kana cikin babban kaya, shi yana cikin manyan kaya, yau don Allah ranar ya zai a gane za a gane kanka.
To ya tsaya a hula.
To yau zai je tsaya a hula.
A sabagwana ya tsaya a hula.
Eh, to zai tsaya a hula, amma yanzu zamani ne yanzu ta baki ta ba karatu ne.
Da a gabansa ne ma shi haka za ki gaya mini. Ko a sabagwana da a gabansa ne ma haka za ki gaya mini.
Ai ina sane ka ga na baka ansa ne lokacin da yake zaune, ai dama sai inda sai tsakanina da kai.
Waɗannan da kika ga ƴan hana ruwa gudu da ike magana, sharin ya fi abin da.
Rana mai raba wa kowa aiki. Gagara basa ta samu, kowa ya zo ya kwashi rabansa. Mashahurin kantin takalma na Sadiq Hudu Ilyasu da ke harabar ginin El Duniya ya zo da hajar takalma abin misali. Takalma ne na gani na faɗa 'yan asali daga Italy, China, Jamus da Ingila irin su Gyalas, Bianchi, General, TJ TJ, Auta da sauransu. Ina 'yan birni da 'yan mata a gari, ga takalma daidai sawunku dan ado kamar yau take sallah, kuma a farashi mai armashi, ga karko da kyan sufa. Garzayorin Sadiq Hudu Ilyasu kaga sabuwar duniyar takalma, ana sayar da ɗaiɗai, ana ba da sari. Kantin Sadiq Hudu Ilyasu na nan a harabar ginin El Duniya, titin Ibrahim Taiwo Road, Kano. Sai kun zo.
Maganar banza.
Duk wani abin da suke cewa za su yi duk ƙarya ne, ba wani abin da za su yi.
Ki tuna fa, ƴan uwa da abokan arziki za su su abin da ke faruwa.
A bisa bincike da hukumar 'yan sanda ta yi da kuma shaidu da aka samu.
Komai ya faru kaddara ce daga Allah.
Yaron Nazir yana da gaskiya, ya kamata a yi cikakken bincike akan wannan al'amari.
Maza jigida mata jigida, batun nan gwara musasanta. Maza jigida mata jigida, batun nan gwara a sasanta. Giyar so zani na sha lububu, uba shayin ai mini ɗan dundu, koda da wuka zan sha tsagu, ni kai ne nawa musasanta.
A bismillah wala bismillah.
To madalla.
Bismillah, bismillah.
Madalla. Madalla.
Lafiya
Lafiya kalau. Madalla.
Kaka gida.
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Ba saduwa. Madalla.
Alhamdulillah.
A a a. Turan na masallaci.
Wallahi ina ta cewa yau ce lafiya kuwa?
Allah da iko ki.
Wallahi ne. Kace ko dai
Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Wato Allah ta malam.
Haka.
Wani zance ne ka. Hajiya ce. Ta ce in taso in zo in same ka. Don na shaida maka cewa game da maganar wannan yaro fa da izo ina cewa yar gidan alhajin nan. Yaro ya zame mata sai ka ce wannan ya shanye mata jini. Dan alhaji ya lashe takwabin sai fa an yi auren.
To
Shi ne hajiya take son duk yadda za a yi alga ta malam a raba auren. Yake tabbatar muka a raba auren.
To tsaya.
Har a yi shi.
Ni ban tari numfashinka ba.
To.
Amma ina so in ba ku shawara da kai da hajiyar nan da alhaji gaba ɗaya. Al'amarin aure al'amari ne mai ban mamaki, mai wahala. Ka ji ma abin da aka ce abu Allah ne zai yi shi ko Allah ne zai hana, abu ne mai wahala. Na farko dai an ce da witta ma'a nasu wal jinnu ala an yadurruka lam yarudduka illa bima qad kataba Allahu laka. In mutanen duniya za su taru akan gaba ɗaya da aljanu akan sai sun cuce ka, ba za su cuce ka da komai sai abin da Allah ya rubuta zai same ka. Kusan wannan. Kusan wannan.
Daga ta malam. Ai na sani. Amma dai abu yadda za a yi. Hajiya ba ta son abin nan, ni ma kuma ba son fa abin nan nake ba.
Ya ce masu hikima ba suna ce annasu yudabbiruna al'amra wallahu yuqaddiru lahu. Mutane suna cewa za mu yi kaza gobe, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Allah kuma shi yake tabbatar da abin da yake so ya tabbatar. Ni abin da nake so in ba ku shawara, me addu'a akan harkar nan, idan auren yarinyar nan da yaron nan shi ya fi alkhairi Allah ya tabbatar.
Alga ta malam.
Idan kuma ba alheri ba ne Allah ya lalata.
Bari in gaya maka fa wani abu. Kaga gidansu? Idan ba ina jin ban da wata ƴar kaza da take yawo, ni na gama kewayewa na gaba ɗaya ban taɓa ganin wani abu na kadara a cikin gidan nan ba.
To bari in gaya maka wani abu.
Gidan da suke ci maka kuma ba nasu ba ne.
Bari ka ji wani abu. Allahu as-samad. Kullun nasu yahtajuna ila Allah wallahu la yahtaju ila ghayr. Duk mutanen duniya kowa yana buƙatar wani abu a gun Allah, Allah baya buƙatar komai a gun kowa. Allah shine yarzaku, shi yake azurtawa. Magana arziki ku ƙyale.